Rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, kuma muna farin cikin saduwa da ku ko gabatar muku da wannan gari da muka zo mai albarka, garin da ake kira Kukar Babangida. Kukar Babangida gari ne da ya samo asali a wasu dalilai da suka sa lokacin tsohon shugaban ƙasa, ko mu ce shugaban ƙasa na mulkin soja, General Ibrahim Badamasi Babangida, ya zo ya ƙaddamar da shirye-shirye na abin alkhairi da ci gaban ƙasa. Wannan dalili ne ya sa a wancan lokaci mutanen ƙauyen ana kiran garin da suna Kuka Zaure. Suka ga domin wannan abin alkhairi da aka yi na dashen bishiyoyi, kamar yadda za mu kewaya da ku gani, an yi dashen bishiyoyi kuma an samar da ruwan sha a garin, an yi abubuwa na ci gaban rayuwa, kuma garin yana bakin titi akan hanyar tafiya Jibiya wanda zai kai ka bodan Najeriya zuwa Nijar. Wannan ne yasa suka ji daɗi, suka ce sun mayar da garin, sun maida wa garin suna daga Kukar Zaure zuwa Kukar Babangida. Amma ko me ke da akwai, za mu je wurin dagaci, mai gari kenan, ya mana cikakken bayani dangane da dalilin da ya sa farko aka dawo da garin nan inda yake a yanzu, sannan kuma dalilin da ya sa aka canza wa garin suna ya koma Kuka Babangida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko suna na Muhammad Haruna ‘Yan Gayya, kuma ni ne magaji Zaure, mai garin Kuka Babangida, gundumar Jibiya, ƙaramar hukumar Jibiya, jihar Katsina. A taƙaice dai, shi wannan garin asalin shi ya samo ne daga wani gari da ake ce ma Zaure, wanda yake baya da nisa daga nan bakin titi zuwa ƙauyen. Yana ƙarƙashin masarautar Magaji 'Yan Gayya a wancan lokacin. To, a lokacin mahaifina yana sarauta, shi wannan garin kusan duka daji ne shi. Daji ne gaba ɗaya, babu wani abu sai gezoji, sai dabbobi, sai da sauransu. Da kaga sauran dazukan da ke da kwai bisa hanya in an taho da Katsina zuwa Jibiya, haka nan yake. To, a lokacin nan shi mahaifina ya ta fashi, ya ta ƙoƙarin ganin yadda za a yi a samu amincewa ta gwamnati domin a kafa gari a nan. Akwai icce na kuka da ke can bakin hanya. A wannan lokacin ana ce ma wurin Kukar Daji, saboda kuka ce cikin daji kawai take, ba gari ba ne, ba gari. Sai dai duk mutumin da zai sauka ya tafi ko Zaure ko 'Yan Gayya, to nan mota za ta sauke shi. Daga nan sai ya yanka hanya sai ya tafi. In ka hau mota an ce ina za ka so, za ka ce zan sauka Kukar Daji. To, da an zo nan za a sauke ka sai ka tafi. To, daga baya kusan 1982 mahaifina suka ta ƙoƙari, tun ma zamanin Shagari suka fara neman gwamnati da approval a zo a yanka masu wuri ya zama gari. Abin dai ba a yi cimma nasarar shi ba har zuwa wajen irin 82 zuwa 85. Daga nan aka zo aka yanka filaye, aka yanka gari, aka fara raba mutane. Mutanen da suke Zaure, asalin garin, sai suka ringa tasowa, suka yi gini suka dawo. Shi kuma mahaifina lokacin ita Zauren tana ƙarƙashin shi, yana matsayin shi na Magaji 'Yan Gayya. Shi ma ya zo da 'yan uwan shi da ƙannen shi da kowa, suka zo suka yi gini har ya gina wannan gidan da muke ciki. A hankali mutane suka dinga tasowa. Akwai ƙanin mahaifin shi wanda ake ce ma Galadima Hamisu, Allah ya ji ƙanshi. Shi ne mutum na farko wanda ya fara dawowa nan daga cikin zuri'anmu. Ya taso daga 'Yan Gayya ya dawo nan Kuka Zaure. To, bayan na baro muku labari baya, bayan ana ce ma garin Kukar Daji kafin ya zama gari. To, bayan ya zama gari, saboda mutanen Zaure su ne mafi rinjayen mutanen da suka dawo garin, sai garin ya koma Kukar Zaure. Sai aka riƙa kiran shi da suna Kukar Zaure. To, bayan gari ya zama gari, an ba da jiha ta jihar Katsina, an ba ta jiha a lokacin tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida. An ba da jihar Katsina 27 ga watan 9, hijira 1987. A taƙaice 27, 23rd September 1987, 23 ga wata kenan, aka ba jihar Katsina jiha tare da jihar Akwa Ibom a lokacin mulkin Babangida. Bayan an ba ta jiha, Kuka Babangida ta fara, Kuka Zaure ta fara zama gari, mutane sun dawo. Akwai Wani shiri da ake yi a lokacin shi shugaban ƙasa Babangida na bikin dasan itatuwa da ake yi duk shekara, ana ce mashi National Tree Planting Campaign. A kowace shekara akwai jihar da ake ɗauka ake yin wannan shiri. Cikin ikon Allah, a shekara 1990, 1990, shekarar da za a yi National Tree Planting Campaign, sai aka zaɓi jihar Katsina cewa a nan ne za a yi wannan biki na bikin dashen itatuwa na wannan shekara. Cikin ƙaddarar Ubangiji kuma sai aka ce ƙaramar hukumar Jibiya za a yi wannan shiri. A ƙaramar hukumar Jibiya kuma sai aka diba aka ce to, Kuka Zaure ita ce bakin hanya, kuma shine sabon gari wanda aka gina, mutane suke tasowa, yake haɓaka, kuma yana buƙatar dashen itatuwa da sauransu don kauda hamada da kuma yanayi mai kyau. Sai aka zaɓi Kukar Zaure ya zama garin da shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida zai zo don ya ƙaddamar da bikin dashen itatuwa na ƙasa da za a yi jihar Katsina. To shi ne aka sa rana 31 ga watan Julai 1990, ita ce ranar da aka hidda cewa za a zo a yi wannan bikin dashen itatuwa. Ban manta, a wannan lokacin ni ina makaranta, ina secondary. Daga Katsina an yi bikin ranar Talata ne shugaban ƙasa zo. Za a yi mamu hutu ranar Juma'a, haka na taho. A wannan lokacin na hau mota, ₦1 na biya daga Katsina zuwa nan, ₦1 ta takarda. In ka zo tasha ma ba a duk wanda zai hau sai dai a ce Kuka Zaure, Kuka Zaure. Ba za a je Jibiya ba, duk wanda ya taho nan ake sauka. To a wannan lokacin kuma ita ce ziyara farko da shugaban ƙasa Babangida ya kawo Katsina ta aiki, official visit. Bayan samun jihar Katsina 1987, 1990, wannan ita ce ziyarar shi ta farko, official working visit, da ya zo ya kaddamar da wannan bikin dashen itatuwa a wannan gari na Kukar Babangida. A wancan lokacin ana kiran shi Kukar Zaure. To bayan an zo an yi wannan bikin dashen itatuwa, a lokacin nan mai girma gwamna na wannan lokaci na mulkin soja, Kanar Yahaya John Madaki, shi ne ke gwamna. Kusan ya kai sati ko kwana 14 kullum yana garin nan yana shirye-shiryen zuwan shugaban ƙasa Babangida. To bayan an yi wannan hidima da wannan bikin dashen itatuwa, duka jihar Katsina ta taru, ko in ce ma ƙasa baki ɗaya ta taru garin nan. Ƙasa baki ɗaya ta taru garin nan. To shine bayan an gama wannan ziyara, an gama wannan biki, shugaban ƙasa ya koma Abuja a wannan lokacin. Sai shugaban ƙaramar hukumar Jibiya a wannan lokaci, saboda jin daɗin abin da ya faru da kuma yadda ya zama abin alfahari a wannan lokacin, a ce an zo a jihar Katsina cikin local government ƙaramar hukuma 34, an zaɓi ƙaramar hukumar ka, kuma mu aka zaɓi garinmu a matsayin inda za a zo a yi wannan biki. Jin daɗin wannan abu ya sanya aka zauna da al'umma, da mahaifina a lokacin yana magaji, da shugabancin ƙaramar hukuma gabaki ɗaya da jiha, aka ce to, saboda wannan jin daɗi ya kamata a canza ma wannan garin suna daga Kukar Zaure ya zuwa Kukar Babangida, a matsayin wata karramawa ko kyautatawa ga shi tsohon shugaban ƙasa na wannan lokacin. Dama na farko dai ga jin daɗi na ya ba mu jiha, shi ne dama ya ba da jihar nan. Sannan kuma na biyu kuma ga wannan al'amari na ziyara da ya kawo ta aiki na bikin dashen itatuwa. To wannan jin daɗin da wannan kyautatawai ita ce ta sanya aka yi tunanin yanke shawarar canza ma sunan garin nan daga Kukar Zaure aka maida shi Kukar Babangida, saboda jin daɗin abin da ya yi ma jiha da kuma wannan ziyara da ya kawo mu ta wannan aiki. Saboda a lokacin da aka yi wannan bikin, kusan gidajen da ke cikin garin nan kila ba za su wuce 30 zuwa 40 ba ko 50. To yanzu kau ni kaina yanzu ba zan iya ce maka ga yawan adadin mutanen da ke garin nan ba ko gidajen da ke garin nan ba, amma aƙalla Abu ne sai dai in ce ma magana ce ta dubu. Kuma a lokacin nan makarantarmu muna da gini ɗaya ne, block ɗaya ne mai aji guda biyu ta firamare. Amma yanzu akalla muna da azuzuwa guda tara, muna da block guda huɗu. Sannan kuma muna da asibitinmu ƙarama a wannan lokacin, don a wurin ma ne aka yi taron, aka yi hidimai. So kuma yanzu an inganta ta. Sannan kuma a wannan lokacin muna da masallacin Juma'a guda ɗaya, yanzu muna da shi guda biyu, da na ɗariƙa da na Izala. Akwai abubuwa da yawa na ci gaba. Sannan a lokacin nan ma ba mu da rijiyoyi, amma dai duk da lokacin nan a zamanin gwamnan kafin shugaban ƙasa ya zo, sai da aka yi ƙoƙari cikin kwana 7 aka yi wiring ɗin garin nan da ruwan famfo. Aka jawo mu ruwa daga dam ɗin Jibiya, aka gina mu, aka giga wata reservoir nan yammacin garin nan. Daga nan aka jawo famfo aka yi wiring ɗin shi da masallaci da cikin gari da nan cikin gidanmu duka. A wani lokacin ka zo za ka iya buɗe famfo ka sha ruwa. To bayan nan kuma ci gaban da muka samu, mun samu gine-gine na borehole. Akalla muna da borehole zai kai kusan 10 yanzu a cikin garin nan. So alhamdulillah, gaskiya mun samu ci gaba daga bakin wannan ziyara da wannan lokacin zuwa yanzu. Sannan kuma wannan abin ya ɗaukaka daraja da kima da sunan garin nan, wanda duk wanda ka ce ma Kukar Babangida zai ce maka ai ya santa, saboda dalilin wannan ziyara da aka yi a wannan lokaci. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara ɗaukaka garin, ya ƙara haɓaka shi, ya ƙara sa ya suna. Alhamdulillahi, a tsakani ga Allah muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma muna yi ma tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida fatan alheri da ƙarin ƙoshin lafiya a rayuwar shi. Sannan kuma inda a ce son samu ne, mu da mun so a ce shugaban ƙasa ko da bayan ya sauka mulki ne ya kawo mu ziyara garin nan, ya ga garin shi. Saboda kullum tunaninmu ma, shin yana ma da masaniyar cewa mun canza ma garin nan suna da sunan shi? Shine har yanzu ba mu sani ba. Dan ba zan manta ba, tun lokacin ma mahaifina na da rai, na mutu tunanin cewa za a yi mu samu mu kai ziyara ga shi tsohon shugaban ƙasa a wannan lokaci gidan shi. To amma hakan bai samu ba, kuma Allah bai ne haka ba. Amma mun so a ce da zai yiwu a ce yau shugaban ƙasa ya zo Katsina, kuma ya zo garin nan ya ga garin da ya assasa, ko kuma in ce dalilin shi ko ta silar shi garin na ya samu ci gaba, ya samu ɗaukaka. Ina mashi fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mashi lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali.